Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 33 na marubuciya Rahama Kabir. Najuwa suna fita ta sheƙe da dariya, kana ta zame takalmin ta mayar da nata tana jan ƙafa har suka samu abin hawa suka kira Binafa akan sun samu sa'ar ɗauko takalmin. Dama dabarar da ta yi gurin samu. Ta ce su wuce gidan malamin, za ta biyo su su haɗu a can. Ko da suka isa, bokan ya amshi warin takalmin ƙafar hagu ya miƙa wa Najuwa wani turare akan duk ranar Juma'a in za ta kwanta ta shafe jikinta da shi ta kwana ba kaya har ya ƙare. Sauran aikin shi zai yi a gunsa kafin zuwa bikinsu. Aminu zai fara rawar ƙafa a kanta, sannan kuɗin aikinsa 150,000. A nan ne idon Najuwa ya raina fata ta yi tsoro-tsoro don ba ta san inda za ta samu ciko ba. Kafin ta dawo daga tunani ina za ta samu kuɗin, ta ji Najuwa tana cewa, "Ba ni akawun namba in tura maka." Nan boka ya faɗa mata, nan take ta biya kuɗin tana kallon Najuwa. "Idan buƙatar ki za ta biya, to tamkar namu ne za ta biya. Allah dai ya sa ki samu Aminu a tafin hannunki." Najuwa ta washe baki tana sambaɗa mata godiya sosai da ya ba da kirkin Binafa. Banda tana lesbian, halinta mai kyau ne, wannan ne na ƙasanta. Sai da suka fito tukunna kafin Najuwa ta bata 20,000 daga kuɗin da Aminu ya bata. Ta ce ba za ta amsa ba, ta riƙe ta yi wasu buƙatunta. Haka suka wuce gidan su Nafisa. Ikram da safe Shamsu ya zo hira, don haka cikin gida Ikram ta shigo da shi. Ta aje musu kujera ƙanana guda biyu a nan bakin gate suka zauna, don dama ba ta hira a waje. Nan suka gaisa, kana ya tambaye ta gajiyar su, ta ce abu lafiya. Daga nan ya fara da cewa, "Sunana Shamsuddin, kuma ni yaron yayan maman su Anty Khairu ne. A gidan nake zaune ina kula da wasu harkokin yaya Ibrahim." Allah ya taimaka ta ce, ya ce amin, amma nan gidanku ne ko gidan yayarki? Ta ce gidanmu ne, ita aurenta ya mutu. Ya ce Allah sarki, Allah ya bata nagari. Ta amsa da amin, kana suka ci gaba da hirar duniya da kuma tambayar ta makarantar da take zuwa. Sai ta faɗa mishi daga bisani Shamsu ya ƙara da cewa, "Yadda kuke da nutsuwa da hankali ga kyau masha Allah, na yi mamakin abin da zai sa mijin yayarki ya sake ta. Don a tsakanin jiya da yau da na waye ku, na hango tsantsar tarbiyya a tare da ke, kuma na san ita ma haka take." Ikram ta ce wallahi ka san aure rai ne da shi, kuma mutum bai taɓa gujewa ƙaddararsa, amma yana son ta sosai ya haƙura da zama da ita, kuma ita ma har gobe tana son shi, shi yasa ta ƙi kula kowa ma. Ya ce ikon Allah, to me zai hana su koma auren su kawai tunda suna son juna? Ikram ta ce ai saki uku ne mata, banda haka da tuni sun koma, ƙaddara dai ai ta riga fata. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban ji daɗi ba da na tausaya musu sosai, shi yasa ake faɗar babu kyau yin saki uku lokaci guda, saboda dole ne sai Allah ya jarabce su. Ina mamakin ma me ya haɗa su da ta cancanci saki haka. Wallahi kuwa ai matsalar daga gare shi ne shi yasa, amma yana son ta ya mata saki haka, bai da lafiya ne tun wani accident da ya yi, to shekara 6 kenan da watanni. Shi ne ya ce gwara su rabu kar ya tauye mata haƙƙinta ta je ta auri wani. Shamsu ya kasake yana kwasar bayani da a kansa. Da ta gama maganar ya ce cikin tsananin tausayi don har sai da ya nuna a fuskarsa. Idan na fahimta rashin lafiyarsa shine makasudin rabuwarsu domin ya shafi aurensu kenan. Ta ce eh, amma ko ‘yan uwansa ba su san dalilin rabuwarsu ba don ya ɓoye musu. Ita ma ta ce ba za ta iya ɓoye mana ba, shi ne ta faɗa. Banda mu ‘yan uwanta ba wanda ya san dalilin mutuwar aurenta sai kai yanzu da na faɗawa. Amma don Allah ka bar shi a tsakaninmu don ko Anty Kairi Bata san da wannan maganar ba. Insha Allah za ki same ni mai ɓoye maganar. To yanzu ni na samu karɓuwa ko kuwa ban gama cin jarabawar taki ba? Ta ce tukunna dai mu ci gaba da addu'a domin da akwai wanda ya sha gabanka. Ya ce insha Allah zai dawo bayana domin jikina ya bani ni ne mai nasara. Ya ƙare yana murmushi, ita ma murmushin tai, haka suka yi hira gwanin sha'awa cikin natsuwa. Da ya tashi tafiya, Ikram ta shiga cikin gida ta ɗebo kulolin nan, Anwar ya taya ta kwaso mata su suka kai masa mota. Ya amsa yana ce mata sai yaushe zai dawo? Ta ce sai dai sun yi magana a waya. A haka suka rabu. Yana jin farin ciki a zuciyarsa ganin ya samu amsar bincikensa a sauƙaƙe. Yana isa gida ya wuce gidan Yaya Ibrahim, ya same shi a falonsa. Ya zauna a ƙasa ya gaishe shi, ya amsa yana cewa, Shamsu, ya dai na ganka a wannan daren, yanzu fa kusan ƙarfe 10:30. Ya ce yaya, akan aikin da ka saka ni ne na zo maka da labari mai daɗi. Ibrahim ajiye system ɗin da ke kan cinyarsa ya a kan center table, ya ce cikin kulawa, ina jin ka Shamsu. Ya ce dama ɗazu na je hira gurin ƙanwar Samiya, sai na sako mata maganar yayarta har take sanar da ni aurenta ya mutu. To ni kuma sai na saka 'yar dabara na bugi ruwan cikinta, sai take faɗa mini ai mijinta ya sake ta ne akan dalilin ba shi da lafiya. Sanadin wani hatsari da ya yi baya sauke haƙƙinta, shi ne ya sake ta akan ta auri wani. Nan dai ya kwashe komai ya faɗa masa, Ibrahim ya saki wani lallausan murmushi cikin kulawa ya ce, na gode, goben Allah ya kai mu ka je ka ɗauki motar da na yi maka alƙawari. Yaya, ni na fasa zancen motar tunda ka ce za ka yi mini lefen aurena, wannan ma ya wadatar da ni kuma ina godiya sosai, Allah ya ƙara girma. Ya ce amin, amma kun daidaita da ƙanwar tata ne? Ya ce to yau dai na fara zuwa hira amma ina fatan na samu aminci duk da ta ce akwai wani a gabana. Ya ce kar ka damu, insha Allah ita ɗin matarka ce, ka dage da addu'a kuma ina ganin nan da lokaci kaɗan za a je tambayar mana aurensu. Ina fatan hakan ya zama alkhairi. Amma duk da haka ka je ka zaɓi motar da za ka ci amarci da ita kuma ka zaɓar wa matarka wacce ka ga ya dace da ita domin key ɗin zai shiga cikin kayan lefe. Yaya, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kau da idon maƙiya a gare ka. Ya ce amin. Amma fa ina so maganar ya zama sirri, don Allah kar ka sanar da kowa duk da ina da ayyuka a gabana. Amma ba zan bar garin nan ba sai na yi magana da Hajiya an je an tambayo mana aurensu. Shamsu godiya ya kuma yi, ya miƙe jikinsa yana mazari kamar zai taka rawa. Ya yi masa sallama cike da tsantsar farin ciki. Ibrahim nan take ya kira wani abokinsa ya ce ya zo gida ya same shi akwai maganar da za su yi. Daga haka suka yi sallama. Mako guda a tsakani Samiya sai yawan faɗuwar gaba take yi da kuma mugayen mafarkai wanda hakan ya sa ta tsananta addu'a tare da yin nafilfilu da kuma yawan sadaka. A ranar Juma'a ma Umma waina ta yi da yawa ta zuba suga a kai sadaka aka kai sadaka gidan almajirai. A wannan lokacin kuma Shamsu ya zo hira ya kai sau uku, Ikram bata wani saki da shi ba don gaskiya ba ta son shi Aliyu ne a cikin ranta. Sai dai yadda Shamsu ke rawar jiki a kanta ya sa take ɗan sakar masa fuska. Addu'a ita ma ta dage da yi don duk lokacin da Samiya ta tashi yin sallar dare ita ma tana tashin ta su yi tare. Kowanne ya kai kukansa da buƙatarsa a wajen mahalicci. Ranar Talata Kairi ta zo gida a kan ta yi musu bangajiya. Haka suka sha hira a nan tsakar gidan, suka ci abinci suka ƙoshi. Kana Samiya ta sako mata zancen Shamsu da yake son Ikram. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ko ba komai za su haɗa dangantaka tunda Ibrahim bai ba da fuskar a yi masa maganar Samiya ba idan shi bai aure ta ba, ga Shamsu zai haɗa masa zumunci take cikin ɗoki. Wallahi Samiya, rabon da a bani labari mai daɗi na yau na kwana biyu, ki ce za mu haɗa zumunci da ku.
Wallahi kuwa, amma dai kin san Ikram tana tare da wanda take so, Aliyu. Muna jira ya fito daga NDA ne a yi maganar aure. Sai ga kuma Shamsu. Duk da shi ba mu san halin shi ba, amma in dai daga danginku yake za mu so hakan tunda kuna da mutunci da karamci, Kairi. Don wallahi ta lokacin da walimar nan kika ƙara kima da daraja a idona. Sam ba ki ɗauki kanki komai ba duk da tarin dukiya da kuma nasaba da kuke da shi. Daga ke har 'yan uwanki ba ku ɗauki duniya da zafi ba. Kairu ta ce, kai ba ƙawata, rayuwar ƙwaya nawa take? Duk tarin dukiyar nan wata rana ƙasa ce za ta rufe mu, kuma daga mu sai farin ƙyalle. Komai muka tara a nan gidan duniya za mu bar shi, kuma ba yabon kai ba, duk family ɗinmu haka muke, duk da muna da sarauta da kuma kuɗi. Shamsu yaro ne mai mutunci da addini, yana da zafin nema da kuma riƙon amana. Don shi yake kula da dukiyar Ibrahim ɗinmu da ke nan Kaduna. Zan yi farin ciki Ikram ta amince da shi, don wallahi da ta yi dacen miji na gari. Ni ma na hango mata haka, amma ga ta nan tare da ke, ki mata magana don kin san bai dace a yi wa mace auren dole a wannan zamanin ba. Wani dole ana neman mata gidan mutunci wanda zai riƙe ta da amana. Ai dama na faɗa na san wannan yaron bai da matsalar komai, cewar Umma. Wacce ta fito daga ɗaki. Kairu ta yi dariya tana cewa, Umma dai bar ta ta zaɓi abin da ya fi kwanta mata. Mu dai sai dai mu taya ta da addu'a da kuma nuna mata cancantar Shamsu in ta so haka. Ni fa wallahi ba wai ba zan iya aurensa ba ne, kawai na yi wa Aliyu alƙawari ne. Amma ku ci gaba da yi mini addu'a akan zaɓin alkhairi, cewar Ikram. Nan dai suka ci gaba da hira sai yamma Kairi ta tashi ta nufi gida. Washegari Ibrahim ya so da Shamsu ya sanar da shi labarin Samiya ya je ya samu Hajiya su yi magana. Sai dai hakan bai samu ba saboda kiran gaggawa da aka yi masa a fadar shugaban ƙasa akan wani ganawa da za su yi. Bashir ya wuce Abuja wanda har ya shafa sati a can, aiki ya riƙe shi. Ya kasa samun damar zuwa Kaduna domin abin yana ransa kuma ƙaunar Samiya yana ƙara samun gurbi a cikin ransa. Musamman in ya tuna da lokacin da ta saki murmushi da ƙashin da take ci ya faɗi da kuma lokacin da ta ƙware da ta kama shi yana kallonta. Hakan yake jinsa cikin natsuwa da tunani duk in ya tuna ta. Shi yasa ya ƙara yarda farin cikinsa yana tare da ita, yana jin in ya same ta a matsayin matarsa za ta share masa hawaye da kuma cike masa gurbin lulawar da baya da ya samu a gurin Nabila. Kulawa da baya samu a wajen Nabila yake ganin Samiha za ta share mai hawaye. Shi yasa ya samu Anty Amina da maganar ba ƙaramin farin ciki ta ba, wanda ta ce za ta fara yi wa Hajiya maganar. Ya ce kar ta idan da kansa yake so ya tare ta da maganar, kuma yana so ta ɓoye haka ko su Kairi baya so su sani. A yanzu haka suka bar maganar akan in yayi magana da Hajiya duk shawarar da ta yanke za su bi, don suna matuƙar kambama duk hukuncin da ta yanke a kansu. Ranar Juma'a wanda ya kama kusan kwana 12 da maganar da ya da Shamsu. To a ranar ne Ibrahim ya samu damar zuwa Kaduna. Ko da ya iso bai samu kansa ba sai bayan sallar isha'i kafin ya zo gidan Hajiya don ya gaishe ta. Ya same ta zaune a falo ita da Hajiya Fatima ƙanwarta da ta zo jinya don ba ta da lafiyar ido. An yi mata aiki a nan asibiti da ke cikin Kaduna. Bayan walimar su Usman aka yi aikin. Shi ya sa bata koma Zaria ba, tana ta ganin likita. Kuma abin farin cikin an samu aikin ya yi kyau. Ibrahim ya zauna a ƙasa ya gaishe su, suka amsa cikin farin cikin ganinsa. Daga bisani suka tambaye shi aiki, ya ce lafiya lau, sai suka ɗaura da hira aikin nasa da kuma ganawar da suka yi da shugaban ƙasa kan halin da talakawa suke ciki a ƙasar. Daga bisani ne Ibrahim ya nisa ya ce, Hajiya, dama na zo ne wata magana ce. Ta ce, to Ibrahim, muna jin ka. Da ni da Fatima duk ɗaya ne.
Ya ce, "Eh, ai na ji daɗin ganin kuma a tare don abin ya shafe mu duka." Ya ce yana ɗan murmushi, su ma murmushin suka yi. Ya ɓoye kai ya ci gaba da cewa, "Dama na samu matar da zan aura ne, shi ne na ce in fara yin magana da ku, ku je ku tambayar mini kafin su Baba Tijjani su je su kai kuɗin aure." Alhamdulillah, masha Allah yaya, na ji daɗin wannan maganar da Ibrahim ya so mana da ita. Dama abin da muke ta buri kenan, addu'ar mu ta amsu, cewar Hajiya Fati. Hajiya kuma ta yi murmushi tana cewa, "Ni kam wallahi akwai yarinyar da ta kwanta mini da na so ka aura. Wannan yarinyar ƙawar Kairi mai kama da Mubina. Duk da bazawara ce, amma ni natsuwarta ta yi mini, kuma yadda Kairi ke faɗar tarbiyyar su ta dace ka aure ta, duk da ba mu san dalilin mutuwar aurenta ba. Amma ba damuwa, ko wace ce za ka kawo na san ba za ka auro irin Nabila ba, sai ka faɗa mana gidan nasu mu je mu tambayo maka." Murmushi Ibrahim ya yi jin zaɓinsa ya zo daidai da na Hajiya, ya ce cike da nutsuwa, "Hajiya, ita ma za ki so ta in kin ganta, domin mace ce mai nutsuwa kuma ita ma bazawara ce. Idan da hali yau Shamsu sai ya kai mu gidansu ku tambayo mini in ba a riga ni ba, don ba na so na yi nema a cikin nema. Kuma shi ma Shamsu yana son ƙanwarta, shi ma sai a tambayo da shi don ya ce mini yana zuwa zance amma ba su gama daidaitawa ba." Ikon Allah, wai Shamsu namu ne yake son ƙanwar wacce kake so? Hajiya, kin ji wani irin haɗaka? To Allah ya tabbatar da alkhairi. Yanzu ƙarfe nawa ne? Sai mu je yanzu in dare bai yi ba. Cewar Hajiya Fati. Hajiya kuma ta ce, "Yanzu kusan 9 saura, ta ya za mu je gidan mutane a wannan lokacin? A dai bari goben Allah ya kai mu." Hajiya, a yi haƙuri a je yanzu inda sauran daren. Tun wancan satin na so ma a je tambaya sai mu dai ba mu samu damar dawowa ba ne. Ibrahim ya faɗa yana sinne kai ƙasa. Hajiya ta yi murmushi tana kallonsa, ta tabbatar wannan yarinyar da yake so ba da wasa yake ba. Ta kalli ƙanwarta ta ce, "Fati, tashi mu shirya mu je dai, don kin ga Khalil ya dage to ba da wasa yake yi ba. Sai ka kira Shamsu ya fito da mota ta, a ciki zai kai mu. Allah dai ya sa mu samu karɓuwa a wajensu." Hajiya, ni zan tuƙa ku a mota ta, Shamsu kuma zai iya mana jagora a motarsa. Ta ce, "Au, da kai za mu kenan." Hajiya ta faɗa tana kallon shi. Ibrahim ya ce uhum, ya miƙe yana sosa kai ya fice tare da yin murmushi. Su ma da murmushin suka raka shi suka miƙe zuwa ɗakunan su don su shirya, saboda ɗaki guda aka ware wa Hajiya Fati, a nan take jinyar ta tamkar gidanta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.